بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Na nawa ne muke? 84. Ina kenan? Eh? Ta'ammudul musafaha. Ta'ammudul musafahati ba'da salam. Yana daga cikin bidiyoyi da ake yi a sallah shine ganganta yin musafaha bayan sallama. Yin musafaha bayan sallama, bayan an sallame daga sallah, mutum yana yin sallama kawai sai juya kuma assalamu alaikum, sai yana gaisawa da mutane, ana musafaha. Wani ma kafin ya fara azkar na bayan ya yi sallama. Wannan bid'a ne hakan. Kaga kamar abin kirki kai, to amma ba mahallinsa ba ne. Shine inda matsalar take. Ina fata an fahimta. In kuka gaisa da mutum a waje, misali kun zo za ku shigo masallaci, sai ku haɗu da mutum za ku yi sallah, sai kuka gaisa, kuka yi musafa, kuka shigo masallaci tare, aka yi sallama, aka yi sallah. To kuma bayan idar da sallan kuma sai ku sake musafa, ba daidai ba ne. Wannan kuskure ne. An gane ko? Ba a maimaita musafaha sai idan bayan kun gaisa da mutum sai kuma kun rabu, wani abu ya yi shamaki tsakanin kun rabu, ba kwa ganin juna, sai ku kuma haɗuwa karo na biyu. To a lokacin za ku sake musafaha, ba daidai ba.
Da wajen ba wasu
Ya dama kuka haɗu a masallaci sai ku gaisa, shine farkon haɗuwa, sai ku gaisa. Eh?
A cikin
sallah kawai ka zo.
A in aka yi sallama, ko da ba ku haɗu ba, in aka yi sallama ba a fara gaisawa sai bayan azkar. Ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai kai azkar. Astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, kaza kaza, har zuwa ƙarshen wannan azkar da ake yi. Sannan ka yi tasbihi ko subhanallah 33, alhamdulillah, Allahu akbar, ka cike da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu haka shi ko bayan ka gama abun nan ɗinka, to a lokacin nan ne za ku gaisa da wani. Amma wasu kuskuren da suke shine yana yin sallama ko in ya sai assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai su gaisa. Wannan bid'a ne. An gane ko? Sai bayan azkar. Amma kuma dama idan kun gaisa kafin ku shigo masallaci, a waje kun musafa, shikenan. Kana gama sallan ka, ana idan ka gama tasbihin ko sai ka tashi ka fita. Ba wani magana don zaka fita kuma sai ka sake cewa assalamu alaikum. Ka san mutane da yawa suna yin wannan, suna ganin kamar abin kirki ne, ba daidai ba ne kuma hakan. An gane ko? Yawwa. Wai Bahaushe sai ya ce wai yawan gaisuwa ya fi yawan faɗa. Eh, ai ta gaisa, ai wannan wani karin magana ne, alaman zaman lafiya kenan. Shine ake nufi, amma ba wai a shigo da wannan kuma cikin inda ba a shar'anta maka ba ka shigo da shi a wajen. Shi addini ba da ka ake yi ba. Duk abin da kake ganin ai abu ne mai kyau a gurinka, a gurin shari'a, shari'a ta shar'anta maka yin wannan abin da kai a gurin kake ganin mai kyau ne, bata shar'anta maka yi shi ba a gurin, to kar ka yi. Domin Allah ya fi ka sanin wannan abun da kuma dacewansa a yi ko kar a yi. Bai shar'anta maka shi ba. Ina fata an fahimta. Yawwa. Sai ya ce wa hadhihi min al-akhta'il mutafashshiya baina awamil muslimina wa khawasihim. Wannan irin musafahan kenan da ake yi, irin wannan musafa da muka yi bayani, yana daga cikin kurakurai mutafashiya masu yaɗuwa, wanda suka yadu. An gane ko? Baina awamil musallina wa khawasihim, tsakanin gama garin musulmi masu sallah da kuma ma malaman su, har ma malamai. Khawas su ne, aka ce awam su ne gama gari wanda ba masu karatu ba. Khawas su ne masu karatu, daga ɗaliban ilimi da malamansu da sauransu. Duk kowa ga yana yi, ya zama ruwan dare kamar yadda ake cewa. An gane ko? Li darajati anna aydihim aydi ba'dhin nas, har ya kai matsayin, shine bi darajati, Ko ka ce ya kai matsayin, ya kai jallin cewa wasu mutane ma tamtaddu, hannun wasu mutane ma tamtaddu la iradiyan, suna miƙawa ba tare da nufi ba, la iradiyan ma'ana ba tare da nufi ba, zai miƙa hannunsa min ajalin musafaha, saboda zai yi musafaha, saboda musafaha, wato abin ya bi jiki, har ma mutum ma zai ga ana yin sallama kawai miƙa hannu zai yi, kamar wani magana isu ne ke tura hannun nashi abin nan, ko ba abin na zuciyarsa, ba da niyan barin gaisa da shi ba, kawai da an yi sallama saboda an saba abin ya zama jiki, kawai zai kai hannu sai su gaisa kafin ma ya fara tasbihi. To kaga wannan kuma yana yaɗuwa da yawa a wasu wuraren, ya danganta, wasu wuraren kuma za a ga bai cika faruwa ba sosai haka haka haka. Wani yake ce mun ya je Kaduna ya shiga wani masallaci, ya ga wasu sun yi, ya yi musafa da wani bako ne ya shigo, shi bai san yanayin masallacin ba, sai aka kwaɓe shi aka ce bid'a ne wannan, kar kuma yin haka. Su a masallacin ba sa yi saboda an karantar da su. To dai amma kuwa sai dai idan mutum bako ne ya taho lokacin ne ya taho, ba su haɗu ba a farko da wanda zai gaisa da shi, to a wannan lokacin ya halatta ya gaisa, amma shi ma ba mubasharatan ba da taslim ba. An gane ko? Bayan ya sallama tasbihi ake so ka yi, kada ka rabe tsakanin tasbihin da za ka yi da kuma gaisawa da wani, don ba muhallin wurin ba ne. An gane ko? Shi ne abin da ya kamata a fahimta. Sai ya ce wa hiya min al-bida'il muhdatha, wannan musafahar yana daga cikin ko tana daga cikin bid'o'i fararru, wato kirkirarru kenan, fararru na bid'a, allati ikhtara'aha an-nasu fi dinihim, da mutane suka kago a cikin addininsu. Walam tarid musafahatu akiba salam, yin musafaha bayan sallama a sallah bai zo ba, hukuncinsa bai zo ba an ahadin min sahabatin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga ɗaya daga sahabban annabi. Duk littafan da aka rubuta na athar na sahabbai, babu wani wata magana da aka yi cewa sahabbai na yin haka sun idar da sallah a zamanin annabi ko zamanin tabi'ai ko tabi'u tabi'ai, ba wata ruwaya ta zo irin wannan. Duk musannafat da masani da aka rawaito athar na sahabbai ba wannan magana a ciki. To a ina aka samu? Kawai cikin iska akwai aka lalabo abu. Ka gani? An gane ko? Wa qala al-Izz bin Abdussalam al-musafahatu akiba as-subh wal asr, yin musafaha bayan sallan asuba da la'asar min al-bid'i, yana daga bid'a, illa liqadimin, sai dai ga bakon da ya zo, wanda ya taho, ya ji tami'u biman yusafihu, da ya haɗu da wanda zai yi musafahar da shi kabala salati, kafin sallah, shine kawai aka yadda zai wani bako ne ya zo, amma ya zama dai kafin sallan sai su yi musafaha. Dama ba su haɗu ba a farko, yanzu ne ya zo sai suka haɗu da wanda yake so ya yi musafa da shi a masallaci, to kabala salati shi ma ya kamata su gaisa, shikenan. Suna gaisawa kuma shikenan, in an idar da sallah kuma ba sai an maimaita. An fahimta?
Ko da an yi karatu.
Na?
Ko da an yi karatu haka na minti 5 ko.
Ba dai kuna tare ba?
Eh.
Ai sai wani abu ya sha makanci tsakaninka da shi, shine za a maimaita. A matukan kuna zaune wuri ɗaya, magana ta kare. Ana gama kawai kowa zai tashi kaɗi rigansa ya yi nashi wuri. Shikenan.
Na'am.
An gane ko? Wa hiya min al mun karanta nan. Sai na huɗu ko? Aljahru bi tasbihi, bayyana tasbihi a bayyane, wal istighfaril jama'i, da kuma istighfari a jama'a, ta jama'a, a cikin jama'a, cikin taro, da murya ɗaya. A idan da sallah sai wani ya ce a karanta kaza, sai jama'a gaba ɗaya ta karanta. Ko kuma ana idar da sallah sai wani ya ce a yi istighfari, istaghfiru rabbakum, sai a ce astaghfirullah haka. Ko kuma ya ce a karanta ayatul kursi, sai kowa ya karanta ayatul kursi. Ko ya ce sirrul fatiha, ya kowa ya kama fatiha cikin murya ɗaya a bayan sallah ana sallama. A yi wannan bid'a ne. An gane ko?
Malam, kamar da ake yara a makaranta su.
Eh, wannan ai ta'alim da qasdin ta'alim ne. To duk za mu zo kan wannan. An gane ko? Shine sai ya ce wa hadhihi min al-akhta'i allati ibtada'aha an-nas.
Wannan yana daga cikin kurakuran da mutane suka kirkiro na bid'a. An gane ko? Wasarat, ta gudana, sai ta gudana a cikin su, tana tafiya. Wantasharat, ta yadu, intisharu zalam, wato yaɗuwa irin ta duhu, inda kudumin laili, yayin gabatowar dare. Wato yadda duhu ke mamaye ko ina idan dare ya gabato, to haka wannan bid'a da kuskuren suka mamaye mutane gaba ɗaya. Wato kowa da kowa yana yi. An gane ko? An shiga ciki wato tsundum. Falam tatruk masjidan, wannan kuskuren bata bar wani masallaci ba, bai bar wani masallaci ba, illa wa dakhala fihi, face ta shiga ciki. Wala rajulan, bata bar wani mutum ba, illa wata azabi nariha, face ya cutu da wutarta. Ka gani? Wal istighfaru jama'atan wa bi sautin wahidin ba'da taslim. Kuma istighfari a cikin jama'a da murya guda. An gane ko? Shine wa bi sautin wahidin, da murya guda, ba'da taslim, bayan sallama, wa qaulihim ba'dahu, da kuma faɗin su da suke faɗa bayan istighfari din su, bayan an yi istighfarin an karanta da jama'a gaba ɗaya an kai ƙarshe, sai kuma su kuma cewa ya arhamar rahimin irhamna, sai su faɗi wannan. Sun makira ta ayatul kursi, bayan nan kuma su karanta ayatul kursi bi sautin, da sautin da yasma'uhu man yaskunu bi jiwari masjid, hatta wanda ke zaune a makocin masallaci zai ji muryar, saboda ɗaga murya da ake yi. Wato wannan idan ma ba mukabbiratu saut kenan, ba loudspeaker. In akwai loudspeaker kuma kaga dama wannan ka ai na nesa can ma zai jiyo, inda a cikin loudspeaker ake. To wanda suke ba loudspeaker ma, da wanda ke makocin masallaci yana jiyo muryarsu daga cikin masallaci, cikin jama'a suna karanta waɗannan abubuwa. Wannan kuma bid'a ne, kuskure ne. An gane ko? Sai yake cewa minal bidai, duk waɗannan yin haka din yana daga cikin bid'o'i wal akhta, da kurakurai, al mukhtalifa, daban-daban. An gane ko? Wa sunnatu, abin da al sunna, yadda sunna take shine an ya kula tilkal azkar, mutum ya faɗi waɗannan zikirorin azkar din na bayan sallah, ya faɗe su fi sirrihi, a asirce, cikin sirrinsa, a asirce, shi da shi kadai, kowa shi kadai zai nashi. An gane ko? Wala yusmi'u illa nafsahu, kada ya jiyar da kowa sai kansa. Wala yusmi'u da domman yawun da kasaran kuma mimun. Wala yusmi'u, ba zai jiyar da kowa ba, illa nafsahu, sai kansa, shi kadai zai ji da kansa. Fala yu'dhi jarahu, kada ya cutar da makocinsa, abokin zaman shi kenan a sahu. Wala yunazi'u musalliyan, kada ya fizgi mai sallah, muryarsa za ta fizgi mai sallah. In yana ɗaga murya, wanda ya tashi yana nafila ko ya tashi masbuki ne, shi zai ci ko abin da ya tsarasa, kaga wannan abin da ake karanta zai dinga fizgar shi, sai ɗauke masa hankali kuma zuwa can. Kaga wannan an cutar da shi. An gane ko? Yawwa. Sannan ya ce wa amma qaulu ibn Abbas, amma magana Ibn Abbas, akwai wata magana da Ibn Abbas ya faɗa. An gane ko? To wannan maganar da ya faɗa, radiyallahu ta'ala anhuma, ya ce inna raf'a sauti bi dhikri, haƙiƙa daga murya da ambaton Allah, mana da azkar nan da ake yi, hina yansarifu nas, lokacin da mutane suka idar, ma'ana suka idar da sallah, shine yansarifu. Na ce yansarifu ba wai suka tafi ba, ma'ana suka idar da sallah. In sarafa min sala ai sallama min sala. An gane ko? Yawwa. Yace wannan yanayin kana ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato Ibn Abbas yana faɗa, yana cewa yin zikiri, daga murya a zikiri bayan idar da sallah, wani abu ne da aka yi shi a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ma wata ruwa yana cewa shi ma yana gane an idar da sallah ne in ya ji muryar masallata suna daga murya da azkar. An gane ko? Ce astaghfirullah, astaghfirullah, suna faɗa da ƙarfi. To nan yake fahimta an idar da sallah. To wannan daga muryar zai iya zamowa hujja cewa ko a rinka yin haka a kowane masallaci a kowane lokaci kuma?
Shi yasa malam ya kawo wannan asar hadisin na Abdullahi dan Abbas don yayi bayani akan ta akan sa. An gane ko? Yawwa. To shine ya ce wannan hadisin faqad qala Ibn Hajar, Ibn Hajar al-Asqalani da ya zo sharhin wannan hadisin ya ce qala Ibn Battal, Ibn Battal ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi ne, yayi sharhin Sahih al-Bukhari. Shi ma yana sharhin Sahih al-Bukhari wanda Ibn Hajar yana dogara da shi wajen fassara wasu kalmomi da wasu ibarori a cikin Fathul Barinsa. Yana dogara da shi sosai Ibn Battal. An gane ko? Sai yake cewa ya nakalto magana Ibn Battal, shi Ibn Hajar ya ce wa fil Utubiyya, cikin wannan littafi mai suna Utubiyya, ya zo an Malikin daga Malik, Malik ibn Anas, anna zalika muhdathun, cewa daga murya da wato daga murya da azkar bayan idar da sallah muhdathun fararre ne, wato bid'a ne. Malik ya faɗi haka. Sai ya ce kuma wa qalan Nawawi, Nawawi ya ce, Imamun Nawawi a cikin Minhaj nashi, sai yake cewa hamala Shafi'i hadha alhadith, Imamu Shafi'i Muhammad ibn Idris ya ɗauki ma'anar wannan hadithi ala annahum jaharu bihi waqtan yasiran, akan cewa su sahabbai sun bayyana wannan azkar din ne bayan sallama, suka bayyana da murya da ake ji ɗan lokaci ne kankani ba da tsawo ba, saboda mai li'ajali ta'alimi sifatin zikiri, saboda dalilin koyar da siffan yanda ake zikiri bayan sallama. Tunda a lokacin farko ne, wato ana koya wa mutu kamar koyarwa ne, shine kamar yadda maganar da kai kake faɗa. Koyar, in za ka koyar da mutane su fahimci da ake yi, to ba laifi a yi wannan. An gane ko? Ba laifi, saboda koyarwa ne, shine abin da Abdullahi dan Abbas yake ishara. An gane ko? To shine Imam Nawawi ya fito da abun cewa saboda dalilin koyarwa ne, la annahum dawamu alal jahri, ba wai ba don sun dawwama ne akan bayyana zikirin ba, ba dawwama akai ba, dan kankanin lokaci akai aka daina. Shi yasa gaba ɗaya bayan wannan abin da ya faru a zamanin Annabi ba a ruwaito kuma an ci gaba da yi ba, har zamanin sahabbai, har zamanin tabi'ai da tabi'u tabi'ina duka. An gane ko? Sai kuma daga bayan baya kuma aka sake kirkiro da wannan abu, wannan kuma yawanci sufaye suka fara kawo shi. An gane ko? Sai ce wal muhtar, abin da yake zababbe akan wannan matsala, abin da yake zababbe ingantacce wanda shi ya kamata a yi. An gane ko? Annal imam, cewa liman a masallacinsa, wal ma'mum da kuma mamu da suke bin liman. An gane? Yukhfiyani dhikra, za su ɓoye zikirinsu. In liman ya sallama kawai sai astaghfirullah astaghfirullah a zuciyar shi, a asirce. Shi ma mamu zai yi haka a asirce, kowa ya nashi. An gane ko? Su ɓoye. Illa inihtija, sai dai idan an buƙatu ila ta'alim, zuwa ga koyarwa. Idan an buƙatu da koyarwa ne, to sai a ɗaga murya don mutane su ji su fahimci yadda ake karantawa. Daga sun iya kuma shikenan sai kowa ya ci gaba da nashi. Ba wani abu ne da aka sunnanta cewa sunna ne haka da an yi da sallah a ɗaga murya ana yin azkar da istighfarin da ake bayan sallama. An gane ko? Yawwa. Daɗa balle kuma addu'o'i da ake shi ma wannan shine ma ashaddu bid'atan, cewa liman ne zai ce wato addu'a bayan sallah, bayan sallama, wannan bid'a ne, kowa ne zai yi nashi. An gane ko? Qala Sheikh Aliyu Mahfuz, wannan babban malamin Sheikh Aliyu Mahfuz mutumin Misra ne, yana da littafi a gani da ya rubuta Sheikh Aliyu Mahfuz na al-Ibtida ko al-Ibda'u, kai al-Ibda'u fi madaril Ibtida, yana da wannan littafi da ya rubuta. An gane ko? To shine ya ce wa min al-bid'il makruha, yana daga cikin bid'o'i abin ki, as khatamu salati alal hay'ati al-ma'rufa, cike sallah ko cika sallah akan wata siffa sananniya, min raf'i sauti bihi, na daga murya da shi.
Wa fil masjidi, kuma a cikin masallaci, wal istima'a lahu, da kuma haɗuwa gare shi, ma'ana mutane su haɗu su taru akan wannan daga muryar, suna yi da murya guda. Wal muwadhabatu alaihi, da dawwama a kansa a masallaci, ya zama kullum kowace sallah sai an yi haka. Hatta itaqada al'amma, har san daga magarin mutane suka kudurci abin a zuciyarsu ma suka ɗauka cewa annahu min tamamin sala, cewa yin hakan yana daga cikin cikan sallah. In ba a yi haka ma kaman sallan bata cika ba. Don wani ma an ba addu'a bayan sallah ba bai zuwa masallaci.
Ƙwarai ma kuwa.
Kaman kunuti ne da ake na asuba, aka bidi'a ne kunuti bayan sallan asuba. Tutur kowace asuba in aka zo raka ƙarshe sai an yi kunuti, liman sai an yi kunuti a sallan asuba.
Sai an yi shirka.
Hadisi ne munkarun jiddan wanda suka dogara da shi. Manzon Allah ba bai taɓa yin haka ba, ba haka yake ba. Kana Rasulullah sallama la yaqunutu illa iza da'a li qaumin aw ala qaumin. Bai taɓa yin kunuti ba sai in zai yi addu'a ga wasu mutane da wani abu ya same su na musiba, ko ana neman wani abu na rahamar Allah, ko wata musiba ta game ƙasa ko ta game al'umma, to sai a yi alkunuti. Kuma alkunutin a dukkan salloli ake yi, a zahar, la'asar, magariba, isha, subahi. Amma cewa ruwayar ta zo wanda ake jingina wa Anas dan Maliku cewa wa amma fi subuhi fama zala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kunutu hatta faraka duniya, haka ruwayar ta zo. Wannan lafazin munkara jiddan, bai inganta ba, babu shi. Duk ruwayoyin wanda ya takaita da kawo wannan ziyadan mutum ne matrukun bin ruwaya. An gane ko? Saboda haka bai inganta ba wannan hadisi gaba ɗaya. An gane? Saboda haka sai ya ce wa annahu sunnatun, sai suke ganin kamar sunna ne yin hakan ma.
Na'am.
La budda minha, ba makawa a yi ta. Wannan awam kenan. Saboda me? Saboda an dimanci abun koyaushe ana yi a masallaci. Liman koyaushe aka yi zalama sai an yi murya ɗaya, ai kowa da kowa na yi. To sai mutane tunda ba karatu suka yi ba sai su ɗauka wannan ma cikin tamamin sallan ne. An ba a yi shi ba kamar sallan ba ta cika ba. Haka suka kudurce. To kaga wannan shine fitinar kawo abubuwan da shari'a ba ta shar'anta ba. An gane ko?
Na'am.
Sai yake cewa ma annahu, tare da cewa mustahabbun, shi wannan azkar din mustahabbi a musulunci, ya zama wato mustahabbi a musulunci game da irin wayannan addu'o'in da azkar din shine infiradan, yin sa ɗaiɗai, shine ɗaiɗaiku, a yi shi ɗaiɗaiku, kowa ya yi nashi shi kadai, ai fardan fardan, kowa shi kadai zai yi nashi, shine infirad, kowa ya keɓantu ya kadaitu da nashi shi kadai. An gane ko?
Na'am.
Sannan ya ce sirran, kuma a asirce, infiradan sirran, wannan ita shine mustahabbi. Fa hadhihi alhay'a, wannan siffar yadda ake yi a daga murya cikin jama'a da murya ɗaya, muhdatha, fararre ne, bid'a ne. An gane ko? Lam tu'had an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba a samo shi daga manzon Allah ba, wala an sahaba ko sahabbai ko daga sahabbai, ba inda aka samu wannan daga manzon Allah ko sahabbai.
Na'am.
An gane ko? Shine lam tu'had, ba a saba sanin haka ba, ba a saba jin haka ba daga manzon Allah. Shine tu'had al-ahadu, abin da aka saba yi. An gane ko? Yawwa. Sai ce sai na biyar, addu'a ba'da salam mubasharatan, yin addu'a bayan sallama, wato bayan sallama kai tsaye, mubasharatan. An gane ko? Yin addu'a bayan sallama kai tsaye.
Ba azkar ba ke.
Hmm?
Addu'a ba azkar ba.
Eh, addu'a. Don abin da aka shar'anta bayan sallama, in ka za ka yi assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, mubasharatan shine ka ce astaghfirullah, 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 allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, har ƙarshe. An duk an akwai su, an zana su yanda ake yin su. To su ne za ka yi su mubasharatan ba'da taslim. Amma ba kana assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, Allahumma inni as'aluka aljannata, kaza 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 kaza. Ba mubasharatan zaka fara addu'a ba, sai ka yi wayannan azkar din.
Azkar.
An gane ko? Sannan za ka yi addu'a. Yin addu'a din ya halatta bayan ka yi sallama, ka yi azkar, ka yi komai. Ya halatta bayan sallan farilla ko nafila ka ɗaga hannu ka yi addu'a. Ya halatta. Duk da wasu malamai suna ganin shi ma wannan bai halatta ba, to suna inkarin hakan. Kamar Ibnu Taymiyya, kamar waye, suna inkarin hakan. Amma kuwa wasu malamai sun ce ya inganta, kuma akwai littafi ma da wani malami ya rubuta ya kawo dalilai a ciki. Saboda ai li kulli jawadin kabuwa, dama haka ne. Duk yadda mutum ya kai da girman ilimi, zai iya ba da wata fatawar kuma ya bayyana cewa ba haka ne daidai ba. Zai iya ba da fatawa kuma ya zama shine daidai. Ina fata an fahimta. Yawwa. Dama ba wai malamin za ka kalla ba, abin da za ka kalla me ya ce. La tanzur ila alqa'ili walakin anzur ila qawlil qa'il. A lokacin da za ka yi hukunci, saboda mutum duk inda ya kai girmansa zai iya yin kuskure, zai iya dacewa. Shi yasa wani malami yake cewa, ko kuma kada mu ci gaba, bari mu yi karatu mu karasa mu kai ƙarshe, kar mu cinye lokaci.
Malam, ka faɗa ka kawai.
A za mu zo mu faɗa. An gane ko? Addu'a'u ba'da salam kenan. To sai ya ce yazhabu ba'dal musallin, ba'dul musallin, wasu masu sallah sun tafi ila tarki sunna, zuwa barin sunna. Ma'ana sun tafi zuwa ga barin sunna. An gane ko? Sun tafi zuwa ga barin sunna. Wa hiya du'a'u inda sujud, shine addu'a yayin sujada. Dama abin da annabi yake faɗa, yake cewa la taqra'ul qur'ana raki'an, ko kuma inni nuhitu an aqra al-qur'ana raki'an aw sajidan, walakin a'azzimu ar-rabba wa fi ruku'i fa'azzimu ar-rabba fihi, wa amma ruku'u fa'azzimu fihi ar-rabb. Haka lafazin ya zo, fa'azzimu fihi ar-rabba. A cikin addu'a, a cikin ruku'i, girmama Allah. Annabi ya ce an hana ni yin addu'a, a karanta Qur'ani a halin ruku'i ko sujada. Ne ruku'i kan na karanta Qur'ani a cikin ruku'i ko cikin sujada, amma a cikin ruku'i ku girmama Allah, shine abin nan, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ɗin nan akwai magana akai, cewa ƙara wa bihamdihi akwai magana akai. Duk da wasu malamai suna ganin ka ƙara ba laifi, amma asali dai abin da yafi shine ka takaita akan subhana rabbiyal azim, kana tsarkake Ubangijinka tare da girmamawa gare shi a cikin ruku'i. Sai kai adadin da ya sauƙaƙa, mafi karanci uku, za ka yi ƙarawa zuwa biyar, zuwa bakwai, zuwa tara, zuwa 10 a ciki, gwargwadon yadda kake ka samu iko. Kuma za ka yi minti 5 cikin ruku'i kana ta karantawa shi kenan, amma kai kaɗai ne, karka wa mutane, ka je ka abu nan sai mutane sai zuwa zai su barka. Ka gani, an gane ko? Sai ya ce wa amma fi sujud abun nan fada'u, ku yi addu'a, fa qamanun an yustajaba lakum. Ya dace a amsa muku addu'a cikin sujada. Wato mutum yana kusantan ubangijinsa ne lokacin da yake sujada. To duk addu'ar da kake da ita ka yi ta a lokacin da goshinka ke kafe a ƙasa, sawa'an a sallan farilla ko sallan nafila. Duk roƙon da za ka yi ka roƙa na Allah ya baka kaza, ya baka kaza, ya baka kaza. Ko da da harshen ka ne, baka iya larabci ba, baka kuma haddace wasu addu'o'i ba, sai ka yi da harshen ka da hausanka, sai ka roƙi Allah a cikin sujada. An gane ko? To wannan ya halatta. To saboda haka a nan malam yake cewa mutane sun tafi ga barin sunna wajen yin addu'a a sallah. Menene shine wahiyar du'a'u inda sujud, addu'a yayin sujada ita ce sunna, tana daga cikin sunna. Wa yaf'aluna al-bid'a, kuma suna aikata bid'a. Wa hiya du'a'u ba'da salam mubasharatan, shine yin addu'a bayan sallama kai tsaye. An gane ko? Shine mubasharatan, sai su yi shi kai tsaye, suna yin sallama sai addu'a, ba tare da sun fara yin azkar ɗin nan da aka shar'anta ba. Amma bayan azkar ne ya halatta, kamar da na faɗa a farko. An gane ko? Kasancewan bid'ar shine mubasharatan ba'da taslim, shine maganan ake maganan bid'a. An gane wannan? Tayyib. To shine ya ce falam yaf'al zalika annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi bai aikata haka ba, wala sahabatihi ko sahabbansa radiyallahu anhum ajma'in. Qala shaykhul islam ibn Taymiyyah walam yanqul ahadun, ba wani ɗaya cikin malaman ruwaya da ya nakalto ya ruwaito Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama kana iza salla bin nas, cewa annabi idan yayi sallah da mutane, ya da'u ba'dal khuruj min as-salah, yana yin addu'a bayan fita daga sallah. Fita daga sallah kuma da sallama ake fita ko?
Na'am.
Bayan yayi sallama mubasharatan yawa mutane addu'a, bai taba ba taba rubutu haka ba. Wal ma'mum jami'an, haka nan da kuma abin nan mamu gaba ɗayan su. La fil fajri, bai taba yi a cikin sallan asuba ba, sallan alfijir, wala fil asri, ko sallan la'asar, wala fi ghairihi ma, ko cikin wasu salloli min salawati, wato ko waninsu daga cikin salloli kama azhar, la'asar, magariba da sauransu. Bal qad thabata anhu, abin da ya tabbata gare shi, annahu kana yastaqbilu ashabahu, ya kasance yana fuskantar sahabbansa bayan ya idar da sallah, yayi sallama, zai juya ya fuskanci sahabbai, wa yadhkurullaha, ya ambaci Allah, wa yu'allimuhum dhikrallah, ya karantar da su yanda ake zikirin Allah yake, yanda ake azkar. Aqibal khuruj min as-salah, bayan fita daga sallah, wato bayan an yi sallama. An gane ko? Sai koyar da su kamar hadisin Abdullah dan Mas'ud can irin wannan, sai koya musu yadda ake yi. Daga bayan nan kuma shikenan kowa ya iya, sai kowa ya abinsa da kansa. An gane ko? Sai ya ce wa bihi qala ibn al-Qayyim fi Zadil Ma'ad, da wannan Ibn al-Qayyim ya faɗa a Zadul Ma'ad. To kamar yadda na gaya muku, yin addu'a bayan sallama daga sallah mashru'un, addu'a ba'da taslim min salati mashru'un, li'anna hunaka risala, akwai risala wanda aka rubuta shi na cewa addu'a ya halatta din. Risalatu ne fi mashru'iyyati du'a ba'da salat. Ka gani sunan littafin Risalatun fi mashru'iyyati du'a ba'da salah. Wannan littafi ne wani malami ya rubuta, risala ce bata wuce girman wannan ba. Duk abin da yake magana akai kawai akan abin da ya shafi yin addu'a bayan sallah, an idar da sallah. Amma wannan dama bayan azkar ɗin nan ne, bayan ka yi sallama zaka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah har ƙarshen wannan azkar din. Ka yi tasbihi da sauransu, ka karanta ayatul kursiyu, ka karanta qul huwallahu, ka karanta qul a'udhu bil falaki, qul a'udhu bin nas. Idan azhar la'asar zaka karanta kafa ɗaiɗai ko da isha'i kafa ɗaiɗai, qul huwa, qul a'udhu bil falaki, qul a'udhu bin nas. Bayan asuba kafa uku uku, bayan magariba kafa uku uku. Duk wayannan kayi su, to ba laifi kuma ka daga hannu ka roki bukatu a gurin Allah. To shine malamin yayi littafin akan wannan, kuma ya kawo dalilai a ciki. Kaga kenan akwai maganar don mu bambance abin yadda abin yake. Ina fata an fahimta. Yawwa. Sheikh Sa'id bin Abdul Qadir wanda ya rubuta ana ce masa Sheikh Sa'idu ibn Abdul Qadir. Sunansa kenan. Wa alaikum assalam. An gane wannan ko?
Na'am.
Bari mu karasa wannan na shida. As-sujudu lid-du'a ba'da al-faragi min as-salah. Amma wannan matsala dai kun yi fahimce shi, addu'a da ake magana. Yawa, bayan azkar ya halatta. So maganan su Ibnu Taymiyya suna magana ne yin addu'a din mubasharatan ba'da taslim. Wannan kan babu shi, ba ruwaito wannan ba. Amma bayan kai azkar da musulunci ya shar'anta maka, bayan nan ya halatta ka daga hannu ka roki Allah wasu bukatu, ya halatta. Shi yasa malami ya rubuta wannan risalatu fi mashru'iyyati du'a'i ba'da salah. An gane ko? Ko baka same shi a kasuwa ba, in ka shiga abin nan za ka same shi wannan littafi, don sun sa shi a net. An gane ko? As-sujudu lid-du'a ba'da al-faragi min as-salah, yin sujada domin addu'a bayan gama sallah, shine ba'da al-farag, bayan gama min as-salah, sallah. Akwai wata al'ada da suke yi Idan mutum zai addu'a sai ya yi sujada bayan ya idar da sallah fa, sai ya yi sujada tukuna sannan ya addu'a kuma. Maimako ya yi ta a cikin sallan, amma sai bayan ya fita daga sallan kuma sannan wata sabuwar sujada saboda yin addu'a. Wato za ka riƙa jin wasu abubuwa, wasu abubuwan kai sai ka ji su baƙi ne, ba ku saba ganin mai ana yin haka ba, amma wasu duniyar suna yi. An gane ko? Yawwa. Don kai ma ka san wannan, don ka san hukuncin, tun sanda ka ga wani yayi hakan ka san ba daidai yayi ba, sai kai masa faɗakarwa. Jaratil ada inda ba'dil musallin, al'ada ta gudana a wajen wasu masu sallah, bis sujudi ba'da taslimil imam, da yin sujada bayan sallaman liman, liddu'a fihi, domin yin addu'a a cikin sujadar. An idar da sallah ba sai kuma ya sa goshi a ƙasa ya sujada, sai ya ta yin addu'o'i. An gane ko? Wa hadhihi sajada, wannan sujudar muhtalaqa, kirkirarriya ce, mubtakara, kagaggiya ce, mubtada'a, bid'a ne. Da ikhtilaq da ibtikar duka ma'anansu ɗaya, abin da aka kirkiro shi. An gane ko? Min qibali man yaquluna bisahwil qabli, ta wajen waɗanda suke maganar wato yin sujudar rafkanuwa na qabli. An gane ko? Sahwul qabli annatiju an waswasati shaytan, wanda ya haihu daga waswasin shaytan, ma'ana ya haihu ne daga waswasin da shaytan ya jefa musu. Wa hadha la yajuz, wannan bai halatta ba. Li'anna taqarruba ila Allah, domin neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar bauta, la yakunu, ba zai kasance ba ya zama karɓaɓɓe illa bima shara'a, sai da abin da Allah din ya shar'anta a bauta masa da shi. An gane ko? Ba kai ne za ka yi da kanka ba, ka kirkiro da kanka ba. Fata'ammal, ka lura da wannan, ka lura. Falam yaf'al annabi sallallahu alaihi wasallam zalika, annabi bai taba aikata haka ba. Bal kana yusabbihu, abin da yake tasbihi yake yi, wa yuhammidu ko wa yahmadu, yayi hamdala, wa yukabbiru, yayi kabbara. Shine subhanallah, subhanallah, subhanallah 33, alhamdulillah, alhamdulillah 33, Allahu akbar, Allahu akbar 33, ya cike da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir zuwa ƙarshe. Ko kuma yayi kabbara guda 34. Ya halatta kai kabbara 34, tasbihi 33, tahmidi 33, kabbarori 34, sun zama 100. An gane ko? Duk wannan ya halatta, don akwai irin wannan tasbiha din nau'i huɗu wanda ake kala huɗu ne, za mu zo kansa. An gane ko? Duk wanda ka samu dama ka yi shi yayi. An gane wannan? Fa an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala kuntu a'rifu inqida'a salati nabi sallallahu alaihi wasallam bit takbir. Na kasance ina sanin gama sallan annabi sallallahu alaihi wasallama da kabbara. Kabbara wannan na farko, wancan cikon wancan hadisi ne. Wato ya kabbara ya daga murya don koyarwa. Ina fata an fahimta. Yawa, cikon wancan hadisi da muka karanta a baya ne na Abdullahi dan Abbas ne. An gane wanda Ibn Hajar yayi bayani a kansa. Inna rafa sauti bi dhikri ɗin nan da ya ce kana ala ahdi rasulullah zato wani sashen ruwayan ne wannan. An gane ko? To Allah ya ba mu dacewa. Allahu a'lam.
Magana addu'a cikin sujada.
Eh.
Kana sujadan addu'a za ka abin da ko kuma sai ka yi?
A in kai sujada za ka yi tasbihin da ake a cikin sujada.
Sannan addu'a ne.
Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la aqalla uku. Shine mafi karanci. Za ka yi ɗara haka. To bayan ka yi sai ka yi addu'a kuma. Kana neman kaza kaza, Allah mani kaza, Allah mani kaza, Allah mani kaza. Shi za ka yi. An gane? Mutum ya.